Don haka in hadisi ya inganta kuma sai in an fassara shi daidai, in ba haka ba zai zama da hujja ba. To kun ga a nan, idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, ashe idan har ya kasance da gaske Bagawi, da gaske Musa Albani muke da'awar salafiya ko, to ashe dole mu sanya karatun littattafai irin wannan. Ba kawai mu kafa masallaci kawai a ta sallah ba, wasu suna can suna batar da masallatan. A'a, sai mu kafa masallaci, sai mu kafa makaranta, sai kuma sai mu zo sai mu sanya karatun littattafai. To kaga waɗancan da ke ta kalidanci ko, ba zuwa za ka yi kace su daina ba, za ka ci gaba da karantarwa ne. Ku kewaye Zariyan nan ku ga yadda da'awanmu ta girgiza garin yau shekaru 30 da wani abu. Tun mu ne ana zagin mu, tun mu ne ane mana sharri. Kai, risala nake karantarwa yau kusan shekaru 27 da suka wuce a masallacinmu na Muciya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ashe ran nan an zauna an yi gulmata a masallacin Juma'a na Samaru cewa wani malami ya bayyana sukar risala ike. Sai wani ya sato jiki ya taho daga Samaru, sai ya zo masallacin sai ya zauna. Da ya zo ya zauna a masallacin, kun san coincidence, kun san wani abin sha'awa da aka yi na dacewa a ranar? Malam Hudu Cikaji, Allah ya gafarta mai, shi ma ya zo cikin masallacin ya zauna, yana can sahun kusa da na ƙarshe. Shi kuma wancan mutum yana sahun ƙarshe, ya tsaya a daidai tsakiyar masallacin saiti da ni kenan. An yi da sallah kawai sai ji na ce to yau za a yi karatun risala, kowa ya zaro risala shi. To mutumin ya ce sai ya fara wa kanshi tambaya, anya wannan ne ku Albani? Dan yau yau ɗin nan aka ce wani ya bayyana yana sukar risala, to kuma gashi ka zo zai karantar da risala, kaga kana da gaskiya shakka ta kama ka. Aka yi karatun risala ya ji fyas, kai sai ɗaga hannu ya ce da Allah wannan wani masallaci ne? Aka ce wannan eh shine masallacin Albani kenan. To da Allah ina Albanin? Na ce ni ne. Ya ce shine sai ba da wannan labarin a taƙaice. Jama'a kuna fahimtar wannan? To kun ga ashe ba littattafan fiƙihun ne ba ma karanta ba, ba mu san su ba ne, amma ba mu musu wannan riƙon riƙau ba cewa mutu ka raba. Dalili ka raba. Muna nan riƙe da risala, amma kana kawo dalili sai mu saki, ba sai an mutu ba. Kun ji ɗaya jama'a? Na biyu, ane mana wannan sharrin a garin nan da ɓacin suna da duk wani abu, amma sai mu ba mu ce mu tasa waɗannan mutanen mu musu duka ba, sai muka ƙyale su. Amma muna nan muna zuba littafai muna karantarwa, muna nan muna karantarwa, muna nan muna karantarwa. Duk abin da suke mana bai sa mun canza daga salon da'awar mu ba. Ana nan sai ka ji wannan da'awar ta bulla a masallacinsu, wani almajirinsu ya je ya kai ta, su rasa yadda za su. Can sai a ji shugaban 'yan agaji ya kai ta, can sai a ji na'ibin liman, can sai a ji ladan. Kafin wani lokaci a hankali sai abin ya zama kamar mai kamar wutar daji. To mahallin shahid a nan shine da haka ake gyara mutane, da haka ake canza mutane. Ku sanya littafi ku yi ta karantarwa, kuma ku buɗe ƙofa ku ce kowa ya zo. Shine ka ji Bagawi yake ishara alakhtilafi masharibihim. Da muka buɗe makarantar nan cewa muka yi duk wanda yadda shi musulmi ne ya zo sauraron karatu, ya zo sallah. Sai muka faɗaɗa ma muka ce ha'ar ne, ko ba musulmi ba ne kai kana son jin karatu zo, Allah ya ce mana mu baka izini. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. In wani cikin mushrikai ya nemi shiga alfarma ka, wane yau zan biyo ka in zo in ji wa'azinku, Allah ya ce ka saka shi cikin alfarma, ka bashi ya ji wa'azi. Thumma ablighu ma'amanahu, sannan ka raka shi ƙofar gidansu, garinsu, anguwarsu, inda zai shiga cikin kwanciyar hankali, ya je ya natsu, ka bashi shirya ta Allah ce. Kiristoci ne, reverend fathers, bishops, pastors, clerics, suka taho gayya guda, suka taho masallacin Annabi daga ina? Daga Najran, kudancin Saudiya ta yau. Suka duro wa Annabi, suka ce sun kawo mai ziyara ne, kuma suna so su sauka a wurin shi ne Za su rinka tattaunawa da shi ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya buɗe musu masallaci, ya ce su shiga su zauna. Aka yanke musu wani wuri, aka ce su zauna. Nan suke addu'o'insu, nan suke ibadojinsu, nan suke duk abin da suke na kiristancinsu a cikin masallacin Manzan Allah, tunda bakin Manzan Allah ne. A dafa musu abinci su ci, a kawo musu ruwa su yi wanka su sha. An idar da sallah azhar, sai su lallabo, sai su ce wa Annabi suna da magana. Sai a zo a zauna, a buɗe tattaunawa. Sahabbai suna ji suna gani ana tattaunawa. Da suka gama kaf, suka ce za su koma. Manzan Allah ya ba su sojojin sahabbai, aka raka su har sai da aka kai su kan boda, sannan aka dawo. Ba wanda ya musulunta, kuma ba wanda wani sahabi ya ce, "Shegu 'yan iska, kun cinye mana shinkafa katan 10, ba ku musulunta ba." A'a, ai in dai ka ji karatunmu, in dai ka ji saƙonmu, to ya isa, shikenan. Da suka tafi, kun san me suka yi? Suka je suka zauna, suka yi review, suka tattauna zaman da suka yi da Annabi, sai suka dawo gaba ɗayan garin. Ba waɗannan wakilan mutum 100 ko a'a, duka garin sai suka dawo sun musulunta. Na haka duk malaman hadisi da malaman tarihi sun san tarihinsu. Sunansu Nasara Najran. Su ne a kudancin Saudiya, ga sunan. Cikinsu ne su Tamimin Dari da makamantansu, dukansu Kiristoci ne. Adiyu ibn Hatim Ta'i, dukkansu tafiyar ce. A ƙarƙashin wannan, da muka buɗe makarantar nan, ba mu ce sai ɗan Izala ba, ba mu ce sai ɗan Salafiya ba, ba mu ce sai musulmi ba. Muka ce duk wanda yake son ya saurari karatunmu ya zo. Matukar ba tashi hankali ta kawo ka ba, ƙofa a buɗe take. A kana so ka zo ka tattauna da mu, ka zo, sai mu sa maka lokaci, sai mu sa maka rana. Na ji an ce kun ce kaza, ina gaskiyar magana? Sai mu ce maka ga kaset ɗin, kawo handset ɗinka a downloading maka, ka je ka ji a tsanaki, ka rubuto tambayoyi da ƙalubale, ka taho da littattafanka ka zo. Ba ƙura ba ne, neman fahimta ce. Wallahi al'azim, shiryar Allah muke nema. In ta tabbata a wurinka ita ce, kana da dalilai, za mu bi. Kar ka sake su tsorata ka cewa wallahi za su dake ka. Yau kai muna duka, yaushe za mu yi irin wannan? Ba za mu yi irin wannan ba. Da'awa ce ake yin ta da Ƙur'ani da sunna a bisa tafarkin malaman farko, amma kuma saboda a karkato da himmar mutane daga ɓarnar da ake condemning, to sai a sanya littattafan da za su shiryar da mutane. Don haka jama'a, manufarmu tana biye da manufar Imamul Bagawi. Don haka mun sanya littafin nan, jama'a ku je ku kai labari ko ina. A cikin makon nan muke fatan ko mai zuwa za mu fara shooting waɗannan karatuttuka da kake gani akan intanet, akan YouTube, saboda yanzu labari di ya shiga daga ƙasar Ghana, daga ƙasar Australia, daga America, daga London, suna ta bugo waya: "Yaushe za ku fara sanya karatun akan intanet?" Sai in ce ku saurara, za a fara in Allah ya so. Jama'a, mun fahimta? Domin me? Domin a nuna wa mutane yaya da'awar salafiya take. Da'awar mu ba ma yin ta ɓoye, ba abin da muke bari wani ya ari bakinmu ya ci mana albasa, a'a.